Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shirin da ya saba kawo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa har da nishaɗantarwa, inda muke tsaka da karanta littafin Kundin Ƙaddara Ta wanda Safiya Abdullahi Musa Goma ta wallafa. Idan masu sauraro za su iya tunawa, mun kwana ne a inda muka ji an kammala gyaran gidan su Yaya Hanasu sun tashi ranar da suka tafi ma sai da aka yi rigima tsakanin su su da Fa'iza. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ƙarfe 8 na dare ya iso gida tun bayan fitar da ya yi da safe sakamakon aiki da suke a shagonsa na kasuwa. Sosai yake a gajiye tikis, sai dai ya san cewa abu mafi muhimmanci shine ya adana gajiyarsa matuƙar Fa'iza ke da girki, babu wani abu da yake iya tsinta ko ɗorarwa. Wannan ranar baki ɗaya ƙarin gajiyarsa mashin ɗinsa yau da ya masa tsiya ya baro shi gun bakanike ya tari a daidaita sahu ya iso gida. Babu wutar NEPA a unguwar tasu, hakan shi ya sabbaba duhun da gidan ya yi, sai hasken fitila daga ɗakin Sumayya da ɗakin Fa'iza da kuma kicin ɗin gidan. Ba shi da sha'awar yin tozali da Fa'izar ko kaɗan, saboda haka ya buɗe ɗakinsa ya shige da zummar zuwa ya rage kayan jikinsa ya koma bayi ya tanadi ruwan wanka. Hular kansa ya cire ya jefa ta saman gadonsa, ya ɓalle maɓallin rigarsa ya zare ta ya ajiye, sannan ya nufi windo ɗinsa ya yaye labulen don ya bawa iska damar shigowa. Kamar wanda aka kira, idanunsa suka sauka kan kicin. Fa'iza ya hango da farko, ya yi niyyar ɗauke kansa, sai dai wani abu da ya hango shi ya ja hankalinsa. Idanu ya zuba sosai don yana son ya tabbatar da abin da idonsa ke gane masa. Bai so ya yi hukunci bisa kuskure ko kaɗan. Sakin labulen ya yi sannan a hankali ya fita zuwa kicin ɗin. Cikin takun sanda bakin windo ya isa, sannan ya lafe daga jikin bango yana kallon ko me take kamar yadda idanunta suka soma nuna masa daga cikin ɗakinsa. Yana tsaye har ta sheƙe dariya sannan ta ce, "Muktar, Muktar, hmm." Haka ta faɗi sannan ta maida murfin flask ɗin ta rufe tana ci gaba da dariyarta cike da nishaɗi da jin daɗi. A hankali ya zare jikinsa cikin tafiya ta sanda kamar yadda ya zo haka ya koma. Bakin gado ya zauna ya dafa kansa da dukkan hannayensa biyu. Zuciyarsa na rawa sai dai bai so ya bata dama. Oh Allah ce tun yaushe ya fara turawa kansa wannan ƙazantar? Me ya sami Yaya Hanasu ne har idonta suka rufe ta kai ga nannaɗe hannu za ta jefa shi ramin halaka? Me ta gani ne wai gun Fa'iza ya burge ta har ta nemi su yi tarayya wajen haɗa zuri'a? Sallamarta ta katse masa zaren tunaninsa. Ya ɗaga kansa wanda idonsa suka kaɗa jawur ya dube ta. Ta yi ado yau cikin shadda koriya, bakin nan ya sha jan-baki tamkar ya ɗigo. Zai iya rantsewa da Allah yau ne karo na farko da zai iya cewa ya ganta ta yi wata aba mai suna kwalliya tun bayan ƙare kwanakinta 7 na amarci. Wani kwarkwasa na musamman yau ɗin take masa, wanda daidai da ƙwayar zarra bata ƙara farashin ƙaunarta cikin zuciyarsa ba face rage ta ma da ta yi. Haushi, takaici da baƙin ciki suka cika shi, amma ya yi namijin ƙoƙarin dannewa. Sannu da zuwa Yaya Muktar, yau kam ka jima baka shigo ba, Allah sanya lafiya dai. Ta faɗa tana zama dab da shi tare da kashe masa ido. Tausar zuciyarsa ya yi don yana son ya ga gudun ruwanta, don idan baka iya kama ɓarawo ba shi ai sai ya kama ka. Tsawon zamansu duk iya inda ya kai darensa in dai ba a ɗakin Sumayya ba ne to shi ta shafa, ba ta damuwa ko da wasa ba ta taɓa tambayarsa ba. Lafiya lau, ya faɗa yana miƙewa tsaye. Sai ta dube shi gabanta na faɗuwa tana faɗin kar dai asarar aikinta zai mata yau ma dai. Ina zuwa Yaya Muktar, gashi na shirya maka abinci. Wanka zan shiga na yi, ya faɗa bayan ya yi kamar ba zai amsa mata ba. Ta miƙe tana faɗin bari ta haɗa masa ruwan wanka. Sai ya dakatar da ita kan ta jira shi. Kai tsaye ɗakin Sumayya ya shiga, tana kwance saman doguwar kujera hannunta riƙe da wayarta tana kallon wani fim ɗan kuka. Dariyarta take mai sanyi a hankali cikin nutsuwa. Ya jima tsaye kanta yana dubanta cike da ƙauna da burgewa har sai da ya sanya hannunsa ya zare wayar sannan ta miƙe a firgice tana ambaton Bismillah hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai suka haɗa idanu. Ta shagwaɓe fuska cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Kai Yaya Muktar, wallahi ka tsorata ni." Girarsa ƙwaya ɗaya ya ɗaga mata. I mana, na ji daɗi da kika ambaci sunan Allah yayin da kika tsorata ɗin, haka ake so. Murmushi ta ɗan yi, duban sikirin ɗin wayar yayi ya tsayar da fim ɗin. Cikin shagwaɓa shi ma ya ce, "Wato yau ko nema na ba kya yi ko my Sumi? Hala ma kin daina damuwa da ni ko? Kina nan kina kallon ki kina ta dariya abinki bayan baki ji shigowar sahibinki ba ko?"
Idanu ta zaro tare da dafa baki, sannan daga bisani ta haɗe hannayenta guri guda alamar roƙo. Ka yi min afuwa don Allah. Wallahi kewarka ce ta dame ni, shi yasa ma kaga ina rage lokaci da kallo. Kai ka san yayi kallo ba damun na yi ba ko? Ta ƙarasa maganar da sigar yarinta. Idanu ya sa yana kallon ta sosai, babu shakka yana ɗaya daga abin da ke sake rura ƙaunarta cikin zuciyarsa. Wannan shagwaɓa da ƙuruciya tata, murmushi ya sakar mata. Na miki Sumayyata, ai baki laifi a gurina ba, ya faɗa yana miƙa mata wayar tata da cewa, zan shiga wanka. A fito lafiya ranka ya daɗe, Allah ya sa mai sumita, ya faɗa sannan ya juya ya fice yana murmushi. To masu sauraro, a nan ne za mu tsaya cikin shirin Duniyar Marubuta. Shirin da ya saba kawo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa. Kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora muku shirye-shiryenmu. A madadin Lami Sumayya Murtala da ni Aishatu Badamasi Ahmad da na karanta shirin ya zo gare ku. Mun gode.